Yau, alhamdulillahi, cikin hukuncin Ubangiji da rahamar shi da ikon shi, mun ƙaddamar da wani makasudin taro akan zumar Aminu Masari Youth Empowerment Foundation. To, wani foundation ne da za a taimaka ma yara masu tasowa da talakawa. An ƙoƙarin a fara wannan abu tun, I think, ko 2005 ne, sadda shi His Excellency Aminu Bello Masari yana speaker, akan jagorancin ɗan uwana, abokina, marigayi Alhaji Wada Maida, Alhaji Wada Abdullahi Maida. Sun yi meeting tare da stakeholders, aka yi mapping out strategies na abubuwan da za a yi. To, ana nan, ana nan, har shi Alhaji Wada Maida ya rasu. Allah ji kanshi, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta, kuma Allah ya albarkaci zuriyar shi. Bayan ya rasu, His Excellency the Governor of Katsina State, shi Masari, ya tuntuɓe ni, ce, "To, Alhaji Kabir, ga buƙata ta na ka ci gaba da shugabancin wannan foundation nawu." Ce, "To, alhamdulillahi, an gode, ai abin alheri ne, duk aikin alheri an ce ka zo sai ka yi, kuma anything nashi, I'm ready to do it." Aka ƙara board of trustees. Dama akwai Sanata Abdu Ningi, akwai Sanata Bala Ibn Na Allah, akwai Ibrahim Ahmed Katsina, SA Security, sai admin officer ne George Uzo. To, sai aka ƙara da ni da Alhaji Abdulwahab Usman Huntuwa da Alhaji Abdullahi Alhassan Imam da Alhaji Salisu Mamman Continental. Muka fara tunanin ya za a yi, ya za a yi. To, abinda ya ɗan riƙe mu, dole sai an canje-canje saboda rasuwar shi Alhaji Wada. To, muna ta ƙoƙarin a yi wannan. Ka ce, to, ai kamata ya koya ne mu fara wani abu yadda mutane za su san akwai wannan ƙungiya. Cikin azumi aka tara kuɗi, aka sai abinci don tallafa ma mutane a Huntuwa da Daura da nan Katsina senatorial zones. Na jin mun rarraba 400 bags na 10 kilo rice. Ana ko gobe ko jibi ne sallah, ƙaramar sallah. Mutane sun ji daɗi da aka yi wannan. Sai muka yi coming up with plan of action daga June zuwa Disamba na abubuwan da za mu yi. Muka yi ƙoƙarin mai commissioning wannan office. To, sai shi His Excellency ya ce, to ai Daman ya so kujeru, amin, kekuna daga Germany guda 200. Yana so ya yi amfani da wannan platform namu a ba talakawa a Katsina. Abin sai mu ƙara gode ma Allah. Duk yadda kake kafi wani. Kuma aikin alheri, kamar yadda na ce, koya yake yana da daɗi, baka san abin da zai kai ka aljanna ba. So mai ta ƙoƙari, mai ta yi ɗan abu kaɗan sai ga ya kai mutum aljanna. To dama mu ma muna da program of activities namu. Alhamdulillah, an yi wannan yau, an ba da kekuna 200. Alhamdulillah, gwamna ya buɗe ofis namu inda za a iya taro, inda in akwai wani abu wanda zai taimaka ana iya zuwa nan wurin a bada abin nan bayani. Kamar yadda na faɗi, akwai abubuwan da muke so mu yi na taimaka ma jama'a. Na ɗaya, yara masu tasowa wanda misali sun gama makaranta ba su ci gaba ba, ko secondary school, even jami'a, ka gama ba aiki. To muna tunanin in Allah ya da ƙoƙari a sponsoring wasu yadda za a koya musu sana'a hannu, yadda in suka gama za su dogara ga kansu. Akwai maganan ilimi, scholarship, wanda shi ma muna so in Allah yarda mu san yadda za a samu mutane daga local government a fara sponsoring nasu, maybe wanda iyayensu suka rasu, marayu, ko wani abu dai ya fada ma wanda ke tahiyar da karatun wannan ɗalibi. Akwai maganan rashin lafiya, kaman yana ido. Muna so mu fara yi ma jama'a. Za mu haɗa hannu da masu Minister of Health da kuma other NGOs wanda za su taimaka a zo a yi. Sai gajiyayyu, kamar yanzu wa'annan wanda aka ba kekuna, san mu ne mu ci gaba da yi. Cikinsu a samu wasu a koya masu wata sana'a wanda za su riƙe kansu ba sai sun yi bara ba. To kaji abubuwan da muke so mu yi. Kamar yadda na ce, foundation ne, muna iya neman gudunmuwa yadda za a tafiyar da wannan abu. Ba dole sai shi gwamna ya ciro kuɗi daga aljihun shi ba. Wani abu ne Allah kawai ya san inda zai tsaya wannan abun. Kuma ba Katsina ba kawai. Yes, focus namu Katsina and then beyond Katsina, insha Allah.
To a ƙarshe, me ya kiran ka ga waɗanda suka amfana da wannan tallafi?
To kira na, ai wannan taimakawa mutum akai. Saboda haka mun ce kada a saida. Duk wanda aka ba ya ƙoƙari ya amfani da shi, ba wai ya saida ba. Because kamar yadda muka ce, idan muka ga ba a saida ba ɗin, sai a ci gaba. Kuma tsarin da aka yi, kowa an san sunan shi da keken da aka bashi, lambar da aka bashi, da hoton shi, da local government nashi, da wanda ya kawo shi. Eh? So muna fata ba za a saida ba, za a yi amfani da shi don a taimaka wa mutane, I mean, don su taimaka ma kansu.
Kuna gani dai wasu ɗauko su ake rige-rige, wasu goyo su ake. To aka yi ma wannan, ai an gama ma.